Lokaci. Ok, mutane suna ta tambaya na yadda za a yi su using da WhatsApp Ember Network application wanda na haɗa. Na tuttura shi link ɗin shi, to yawanci mutanen wasu wallahi ba su yadda za su yi aiki da shi ba. Kuma dai aiki da shi dai na ɗan yi shi simple dai haka. To da farko dai za ku fara shiga cikin Play Store. Za ku yi searching ɗin shi a Play Store. To shine kawai abin da za ku fara searching. Za ku yi searching in kuka sa WhatsApp Ember Net, kuka sa misali kuka sa ba ku sa app ɗin nan ba, a gaskiya ba zai display ba. Ban san dai menene matsalar ba. Ko bai samu rating da yawa bane ba haka da sauransu. Wai dole sai kun ƙara da kamar misali app a gaba. Kamar misali kamar sai kun ɗan ƙara da haka app, to sai ku ga yayi display. Kun gan shi wannan na ƙasan nan, to shine wannan. To shine wannan ɗin, shine application ɗin namu. Za ku yi clicking a kan shi sai ku yi aiki da shi. Ina tunanin ka Play Store ma dai ni shi kaɗai guda ɗaya na gani. Za ku ga kalar icon ɗin shi nan ta daban. To kuna tashi za ku yi clicking a kan shi, ni da ke ina da shi. Sannan za ku iya ba mu rating a nan wajen. A mutanen da suka ɗan babba da rating nan da sauransu. To kuma za ku iya zuwa ku ba mu rating a nan wajen, ku yi clicking star ɗin nan, ku ɗan yi comment akan application ɗin. Sannan kuma simple way, ga ma gurin da na yi create faɗi yadda za ku yi aiki da shi. Ga shi nan na yi, ga yadda za ku generate ɗin account number ɗin. Ga shi za ku sa 234 da sauransu. Amma yanzu bari mu je muyi normal kuna kalla. Ok, da farko za ku fara buɗe application ɗinku. Bari ya wuce. Ok. To shikenan, kuna buɗe shi kamar yadda kuka gani, daga nan gurin kuka clicking a nan wajen zai kai ku directly wajen yadda za ku yi using da shi. Step one, za ku sa number wayar ku. Already bari na ƙara yi muku ticking ku gani saboda ku ɗan fi fuskanta. Kun ga na sa plus already ne, adding ɗin plus ɗin nan ba sai kun yi adding ba. To kawai abin da za ka yi adding a nan wajen shine kawai za ka yi adding ɗin number wayar ka ne. Ka gani tawa ta fara daga +234, kun ganta? To sai ka sa kawai 234 a wajen. Kana clicking a nan sai ka clicking akan wannan. Gashi nan nan gurin na ce generate. In kuka clicking akan generate zai muku generating ɗin report ɗin da za ku yi wa Google a ciki. Kuna danna generate zai ga kun ga ya muku generating ɗin report ɗin. To yawanci irin wannan report ɗin na wayannan wanda za ku gansu da wani language ɗin, to normally yana WhatsApp suna saurin report, suna saurin karɓar shi. To yanzu ga shi nan report ɗin yayi. Idan misali kai clicking akan send report bai ƙoƙari yayi redirecting ɗin ga cikin email ɗinka ba, akwai wasu wannan ma ba su da, ba wai normal wayoyi ne, normal wayoyin nan ba, babu irin email ɗin a ciki. Za su iya copy report ɗin sai su shiga cikin email ɗin da suke aiki da shi su send report ɗin. To ga shi nan kuna clicking send report zai redirecting ɗinku nan wajen, sai ku danna alamar already za ku ga email ɗin ku ya display da na Google da na kai WhatsApp, sai ku danna alamar send. Kuna yin danna alamar send, sharp sharp zai tafi, yana yi immediately in 'yan awanni za ku ga ya muku reporting. To kuma sannan nan kuma wajen generating ɗin link ne. Kun ga duka nan na muku bayani akan su a cikin nan wajen. Sannan za ku ga iya nan ma duka gashi nan how to use, duka na yi bayani a ciki. Gashi nan nan ma duka na ɗan yi bayani a cikin shi. Sannan nan kuma gurin generating ɗin link ne. Kamar misali kuna son ku yi tura wani link ɗin ku, kuna so ku ajiye a cikin Facebook ɗinku da sauransu. To wannan wanda na nuna muku WhatsApp link ɗin nan, za ku sa number wayar ku ne za ta yi, za ku mai da ita ta zama link. Kun gane? To shikenan, bari talla za ta ɗan display before. Ok, ga yadda talla nan za ta display. Ina using the test device ne sai yasa. To za ku yi sa number wayar ku 234 misali, ni number wayata kowane number waya ne, country code ɗin kawai za ku sa, ba sai kun sa plus ba, ko da plus ɗin za ku yi minus ɗin shi ne. Kuka sa haka, ni kamar misali ga number wayata 1234, sai ku cire zeron farko. Ok, kuna yin haka sai ku danna alamar generate nan wajen, generate nan gurin, ku generating ɗin wannan ɗin report ɗin. In kuka bar shi haka kun ga ba zai yi ba, to za ku danna alamar generate. Sai ku generating ɗin a ok wannan, ok sorry, wannan na link na shigo. Sai ku generating ɗin link ɗin. Kun gani na generating, to kun ga link ɗin ya fito. Dan na danna alamar open zai buɗe min. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ne lambar mu wadda muka sa. To ga ta nan. To za mu yi generating ɗin link ɗin ne wanda za mu yi share. Musamman kuna so kun ga akwai wani link wanda za ku yi clicking akan bio ɗin mutum haka na social media, zai kai ku directly cikin WhatsApp ɗin shi, sai ku ga ya tambaye ku what is your name ko wani state kake da sauransu. To simple, ana iya using da wannan method application da sauransu ana yi. To ni ƙoƙari na haɗa application, wasu website suke shiga, wani dai kuma da kanshi yake sawa HTTPS ɗin ya rubuta komai da komai. To yanzu kamar yadda kuka gani, kuka sa number ku a nan, za ku yi adding ɗin text. Kamar misali kuna so ku tura mutum kai wanda zai clicking akan link kuma za ku share. Kamar misali kuna so ku share link ɗin, Share link wannan, in yayi clicking directly ya tafi da wannan message ɗin. Duk wanda users ɗin da ya clicking zai shiga da wannan message ɗin kawai game da kaza, menene matsalar, ko kana da sabgar data ne da sauransu. Za ka iya adding ɗin message ɗin duk da kake so user su yi maka response akai. Wanda yana tura maka wannan zai adding ɗin report ɗin shi a ƙasa, ka gan san daga ina ke, kuma ka san me nufin shi. Kun ga misali ce "Hello, how are you?" Kun gani, sai danna alamar generate. To kun gani, danna alamar generate, kun gani ya fito. Sai danna alamar copy, za ka iya copy. Okay, ga tallan ta display generate ma na ɗin AdSense ne. Okay, kun gani gashi nan, lallai kun ga yayi generating. To yanzu za ku iya copy a nan wajen, kuma za ku iya open link, zai ku iya open ɗin, zai share kawai gaba ɗaya, za ku iya tura wani, automatic zai buɗe muku WhatsApp ɗinku ku ga yanayin yadda. Kun gani, "Hello, how are you?" Kun ga ta fito ko? Za ku iya yin back kuma idan kuna so ku share, ku yi wannan. Oh, ta cire min shi daga minimizing. Bari in copy, bari na yi back, sai na dawo nan. Misali kun ga sai ne haka, kun gani misali, kun gani. To sai na share. Yanzu duk users ɗin da ya clicking akan wannan link ɗin zai directing ɗinka cikin wannan ɗin mutum. To wannan shine simple way ɗin da za ku generating ɗin link ɗinku. Sannan kuma yanzu za mu tafi mu je mu unbannet na WhatsApp, shine game da wannan WhatsApp link ɗin. To sai kuma wannan unbannet ɗin ga su nan kala kala ne, ba zai yiwu duka kowanne mu shiga mu report ɗin ba, amma dai za mu ɗauki dai wanda dai suka samu. Ga version 1, version 2, version 3, version 4, ga version 5. Duk wanda ka gaya maka shi za ka ɗauka. Ni misali yanzu bari in ɗauki version 1 in fara muku misali da shi. Ok, to an bani wani number ne unbannet ɗinta, bari in ɗauko ta. Ga ta nan, saboda wajen dole ba zai bani dama ne, sai ne sa, bari in sa 2 plus 2 3 kuma ne, bari in je in sa ta a wajen. Ok, sai in sa 2 3 4, sai in sa number. Kun ganta? Sai in danna alamar generate. Su ko generate za ka danna. Gaba ɗaya kun ga mun generating ɗin report ɗin. Kun gani, gaba ɗaya mun generating. Kun gani? Gashi nan. Ok, bari tallan nan ta ƙara wucewa. Akwai AdSense a cikin app ɗin ne. Ok, kun gani gashi nan ya muku generating ɗin AdSense ɗin. Kuna so ku tura wani ko wani yana so ku mai bai iya ba, za ku iya yin wannan, sai ku ce ya tura ta cikin email. To sai ku danna alamar send report. Kuna ta clicking akan send, kun ga ya kai ku cikin, gashi nan ya buɗe mun a cikin WhatsApp, kuma ya yi extracting, ya paste report ɗin naku a ciki. Kun ga gashi nan, ga report ɗin, za ku iya tsayawa ku karanta ku gani. Sannan gashi nan wannan ɗin email ɗin, za ku iya canza ku using da email ɗin duk da kuke so. Ni yanzu bari na yi aiki da wannan email ɗin. Na yi send report ɗin. Kuna yin sending sai ku danna alamar send. Za ku iya zaɓar email ɗin da kuke so. In kun yi da wannan ba su yi reporting ba, ku iya canza email ko kuma ku iya ta musu magana different email. Amma maybe in dai ba su buɗe nan ba, ku yi musu da email ɗaya, saboda report ɗin kala kala ne kuma da sauransu. Sai danna alamar send. Ok, shi kenan kawai ka gama. Za ka jira su nan da 'yan mintuna za su yi maka notification ta email ɗinka. Nan da awa 2, awa 3 sai ka shiga gwada login, insha Allah zai tafi zai buɗe. In dai ba long bannet ka yi wasu abubuwan ba sun baka bannet sharp sharp long bannet. To version 1 kenan, version 2 ma dai duka method ɗin ɗaya ne. To ana haɗa version kamar duka ne haka. Ana haɗawa da yawa ne haka ne yadda za su yi saurin buɗe maka. Amma dai maybe in ka ɗan tura musu guda ɗaya sai ka ɗan jira su. Kana jiran su za su buɗe maka WhatsApp ɗinka. Kun gani, gashi nan na buɗe, sai in danna alamar generate. Kun ga ya generating, sai in danna alamar open. Ok, kun ga shi ma gashi nan successfully, kun ga shi ma yayi generating, yayi extracting phone number ɗin. Sannan za ku gani nan da wannan cikin English, nan kuma ba normal ba, wani language ne, ni ma kaina ban san wannan na ina ba ne. Amma suna saurin respond da wannan language ɗin, sai ku danna alamar share kawai. Kuna yin share to shi kenan kawai, shi kenan ya tafi. Sai ku zo ku ƙara gwada wani report ɗin, duka ga su nan dai. Shi kenan, duka guda ɗaya ne method ɗin. Yanzu idan da zan shiga cikin email ɗina, maybe ma za ku ga har sun mun respond game da wannan ɗin. Bari na dubo wane kalar. Ok, yauwa, kamar yadda kuka gani, kun ga gashi nan daga lokacin da muka yi ma minti 1, minti 2, har sun yi ɗan reporting game da wannan ɗin namu da muka yi, message ɗin namu da muka tura. Gashi nan komai da komai sun yi mana wannan. To insha Allah yanzu nan idan users nan da 'yan awanni dai ko ba su yi maka ba dai a in time haka, to in dai trying ɗin login, to normal number shi zai ga sharp sharp ta buɗu ta wannan hanyar mai sauƙi. Ok, to wannan shine a ɗan taƙaice game da wannan application, wanda suke cewa ba su gane shi ba da wanda suke ta yin magana haka akan shi. To wannan shine dai simple way ɗin da za ku yi generating ɗin wannan ɗinku. Shi ma za ku iya ƙara content ɗinku da kuke so ku yi generating a wajen a cikin shi. Ga version 5 nan duk dai yayi. In kuma kana da wani matsala za ka iya contacting ɗinmu. Gashi nan, za ka iya contacting ɗinmu ta email, za mu duba matsalar da take faruwa da kai. Ok, mun gode.